Ko ka san cewa, ko kin san cewa gobe kiyama akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙaransu wajen Allah akan cewa ba su iya karatun Qur'ani ba? Aya ce a cikin Suratul Furqan, aya mai lamba 29, Allah ya faɗa. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran. Allah ne, annabi ne zai kai ƙaran duk wanda bai iya karatun Qur'ani ba wajen Allah. Ya ce lalle wasu daga cikin mutane na Allah sun ƙaurace ma Qur'ani, ba su iya ba. Abin mamaki, da yawa daga cikin musulmi zaka samu abin da ya hana su har yanzu ba su shiga makarantar karatun Qur'ani ba sun iya shine uzuri ne na rayuwa yau da gobe. Wani makarantar ce bai samu ba, wani malamin ne bai samu ba, kai wani inda yake zama ne babu wani malami da zai karanta masa Qur'ani da yaren da ya iya. Wani kuma shekaru da dama ya karatun Qur'ani amma ya bari, wannan yasa da yawa daga cikin karatunsa sun kubce masa ba tare da ya ɗau ko aka ba. Saboda haka za mu ce idan kana so kar ka shiga cikin wa'innan wanda Allah subhanahu wata'ala ko wanda annabi zai kai ƙaransa wajen Allah akan cewa bai karatun Qur'ani ba, ya kamata ka nemi makaranta ka shiga. Wani zai ce, malam, ta yaya? Akwai makaranta ta musamman da aka buɗe online, makaranta ce wadda za a karatu online ta karatu Alqur'ani. Wani gurinsa shine ya ga inda ya buɗe Alqur'ani zai iya karantawa da kansa. Wani kuma gurinsa ya haddace wasu daga cikin Qur'ani, wasu ayoyi ko wasu surori daga cikin Qur'ani. Wani gurinsa a gyara masa ƙananan kurakuransa. Wani yana so a fara masa karatu tun daga Fatiha har sama, kai wani sabkewa ma ke so yayi, wani hadda ma yake so yayi. Zan iya ce maka wannan makaranta Alfasaha Institute Online ta buɗe tsarin karatun duk wanda ke buƙatar karatun Qur'ani, imma ya koyi karanta Qur'ani da kansa, ko hadda, ko sauka, ko kuma ainihin gyara kurakurai, duk akwai karatunsa. Sai ka taɓa wannan lambobi domin kai ma ka shiga, kaga ka fita daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙaran su gobe alƙiyama. Wani zai ce, karatun nan malam ya ake yin shi, ban gane ba. Sai in ce maka kalli wannan bidiyo.
Ya du'u dan akwai masu cewa fa zalika allazi yad'ul yatim. Yad'ul yatim kuskure ne, a gyara. Fa zalika allazi yad'u, yad'u, saboda idan ka leka sama ainun akwai shadda, idan kuma shadda ƙarfi ake. Idan ka ce yad'ul yatim kayi kuskure, saboda ainun shadda gare ta. Kai kuma in ka ce yad'ul yatim baka mata shaddal ba. Da haka masu cewa
Da ya kalli bidiyon nan ya ga cewa a wannan bidiyo malamin yana ya rubuta karatun Qur'ani a saman tablo, ko mu sai a saman alli. Malamin yana karantawa, yana gyara kurakurai, kowa yana ganin bakinsa yanda ke gyara kurakuran, har ma kuma yana faɗin cewa kuskure ne wanda da yawa ana yi. Wataƙila kada ka kalli bidiyon nan kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren. Da haka ni dai wannan makaranta zan ruga in shiga cikin ta, dan ni ma na san ina da wannan ƙananan kurakuran, dan kar in ga an bar ni a baya. Ko kai ma kana so ka shiga, to saura sati ɗaya a fara. Saura sati ɗaya a fara, ka gaggauta taɓa wannan lambobi domin ka ga ka shiga cikin wannan guru ka gyara karatunka da Qur'ani. A yi share ɗin wannan bidiyo, a yaɗa, a yaɗa, a yaɗa, a yaɗa, sako isa musulmi su shiga wannan makaranta, albishir ya kai musu ma'ana ma'abota wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dai zan yaɗa zuwa gurbi ta, kai ma ka yaɗa, ke ma ki yaɗa, ko maza da mata duk ana ɗauka. Wassalamu alaikum.